Idan ka ga mace tana cewa wannan yana damuna a waya, akwai namban da yake damuna a waya, ko akwai wani wanda yake cewa yana sona. Me yake nufi? Me fassara yake nufi? Yana nufin cewa to akwai wani wanda yake son ta fa, amma bari in gaya maka, kar ka zo ka ji labari daga baya ka ce ban gaya maka ba. Because na sha gaya muku cewa mace ba ta magana direct, kullum mace tana magana indirect. Misali, kana so na? A'a, while eh take nufi. Zaka zo, ina so in zo gunki, ka ina ga anya zan samu chance, anya bari mu gani. Ba za ta taba ce maka eh ba, babu eh a kalmar mace. Ko ta ce maka maybe, ko ta ce maka a'a, ko kuma a'a ma yana nufin maybe, maybe yana nufin eh. Kalmar mace ba ta fitowa direct ta ce maka a'a. Wani yana damunta a waya, yanzu tana gaya maka, alaman suna soyayya ne, ko yana soyayya da ita, tana so ta sanar da kai yanzu. Kar ka zo ka ji labari ka gane cewa tana munafurtanka. Ya kamata ku ringa fahimtar yadda mata suke tunani. Da zaran ka ga mace tana ce maka akwai wani wanda ake so a haɗa su, amma ita ba son shi take ba, to lokacin da ya kamata ka farka kenan. Wato akwai wani wanda take so ya gabatar da shi kanshi a gaban iyayena. Idan ka ji labarin an yi auren mu, yanzu dai na gaya maka. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.